Ciki na mata, ko in ce matsanancin ciwon ciki a lokacin al'ada. Sannan ma har da ciwon ciki na ɓangaren maza mara jin magani. Yau na zo muku da bayanin abin da ya shafi bishiyar cindazugu, ko mu ce ruwa-ruwa. Kun ganta nan, ana samun wannan bishiya a iyakar gona. Kun ga yanzu nan iyaka ce. Tuntuni akan shinge gona da ita. In kun kalli nan gona ne, duk da wannan gonar rogo ce, ga ta nan, amma dai gashi wannan shine cindazugu, ruwa-ruwa kenan. Da ka ɓalla ta haka za ka same ta da ruwa jagab-jagab. Kun gani? Ga ta jagab-jagab wannan, ga ta haka, shi sa ake ce mata ruwa-ruwa. To a ita wannan bishiya Allah ya ajiye wasu sinadarai a cikin jikinta, wanda wannan sinadaran suna magance duk abin da ya shafi ciwon ciki. Yau ya za a yi a haɗa maganin ciwon ciki na mata da kuma maganin ciwon ciki na maza da maganin ɗaurewan mara a lokacin al'ada? Wata idan tana al'ada za ta riƙa birgima tana "Wayyo Allah, wayyo Allah, wayyo Allah" dai da sauransu da abin da ya kama da haka. To a yau insha Allah wannan bishiyar na ruwa-ruwa ko cindazugu, yadda za ki haɗa magani da shi, wato saiwar wannan abin za a ɗebo. In an ɗebo sauyarsa sai a wanke sauyar. In an wanke sai a jefa a tukunya, a zuba ruwa, a jefa jakanwa. Idan ta ɓararraka ta ɓararraka aka sauke, sai a tace. Sai mace mai wannan larurar ta sha kofi ɗaya na safe da safe. In aka tono sauyar, malam, a zo da Allah shigo, nuna yadda ake tono sauya misali haka.
Misali yadda ake tono sauya.
To sari ƙasa.
Za mu sare ta haka.
Eh, to ba sarewar za ka yi ba, gwadawa za a yi. Ko kuma ma kafin nan, da wannan abu da ake ce masa cindazugu ko ruwa-ruwa. A gaba za mu muku bayani akan dashi mai yawan rai. Amma yanzu ba bayanin dashi za mu yi ba, ga dai dashi nan za mu muku bayani a kansa, sannan za mu zo amfanin kargo. Kun ga kargo nan, wannan da kuke.